Ta tattauna da Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso cikin jawaban jajiberin sallar siyasar jihar Kano, kamar yadda ya faɗa takun farko. Excellency, kai tsaye akwai wata fargaba da ake shi sabon gwamna ko kuma sabon gwamnati. Tarko da kake magana baya, tarakuna iri iri. Akwai tarko na ɗiban ma'aikata da aka yi tsakanin nan, an ce dubunnai an ɗauke su aiki. Kuma ga alkawari da kuka yi na ba da ingantaccen ilimi. Akwai sha'anin tattalin arziki da shi ma aka ce jihar Kano ta koma baya. Akwai shawara matsayinka ne ba shawara kan sha'anin ilimi ta yadda zai rediyo taro da sisi ya iya ɗaukar wannan nauyi da aka lafta masa?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so na daɗa godiya ga Allah da kuma duka al'umma saboda gudunmawa da suke bayarwa. Kuma dalilin wannan gudunmawa ne ya sa gobe Allah ya yarda za a je a rantsar da sabon gwamna Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Kuma ana gayyata al'umma, musamman 'yan Kwankwasiya da sauran 'yan kishin ƙasa wanda suke wannan jiha da ma wanda suka zo daga gurare daban-daban a Najeriya da ma ƙasashen waje. Kuma tsarinmu dai an san shi da doka da oda da biyayya a wannan jiha. Kuma na tabbata magoya bayan mu a da suke za su ba da gudunmawa domin samun nasara a ta. Maganar harkar ilimi harka ce babba a Kwankwasiya, wacce take tafiya kafaɗa da kafaɗa da harkar tsaro, wanda za a ɗauki mataki a zauna lafiya a jihar Kano. Wannan yara da suke zuwa suna yankan mutane, suke yin abubuwa, suna kashe mutane, na tabbata a wannan gwamnatin ba za su samu gurin alawus wanda za su ci gaba da wannan abubuwa ba, saboda babu sake ko ba za a sassauta. Harkar ilimi kamar inda aka tsara, na tabbata niyyarsu ne, domin sun gaya mana a dunkule cewa za su ci gaba da inda muka tsaya shekara ta 2015. Harkoki daban-daban na inganta harkar ilimi a gida da ƙasashen duniya, kuma da ƙarfafawa al'umma iyaye na tallafi na yaransu su je su yi. Wanda za su kullo da abubuwan da za su warware su suka san yadda za su cikin yarda Allah. Amma dai burinmu shine a wannan tafiya kada wani yaro a jihar nan ya kasance bai samu shiga makaranta ba, ko ya shiga ya bari saboda iyayensa ba su da kuɗi. Wannan tafiya tafiya ce wacce take tausaya wa al'umma, musamman marasa hali, mutane wanda suka suna da buƙata. Muna sanar da cewar a jihar nan da ma ƙasar nan mafiya yawan mutane ba su da hali, abinci ma da ƙyar ke ci. Yau ɗin nan gashi a wannan lokaci na daren nan 10 ta wuce, Allah kaɗai san iyaka mutanen da ba su ci abinci ba, ma na yamman nan ba da ranar ma, kuma ba su da tabbar na yadda za su same shi a halin yanzu. Duk wannan mutane za a ci gaba da yin abubuwa na a samu aikin yi, jama'a su samu nutsuwa. Amma mafi mahimmanci ba shine wannan karatu da kai magana wanda suke na yara. A jihar Kano an girgiza, an motsa mutane, zai wahala ka san wani mutum wanda yake ba son 'ya'yansa su yi karatu a saninmu a wannan lokaci. Saboda mun gani a mun tura can ranar local government a gona ta ɗan shekaru da suka wuce, 'ya'yan Fulani wasu ma ba sa jin Hausa, muka yi musu makaranta. Rana ɗaya muna da yaro sama da 400 a rigage ƙauyuka wanda suke cikin gonar da gewayen gonar sun zo da ƙafa suke tahowa su zo su yi karatu. To alhamdulillahi, tunda wannan al'umma sun karɓi wannan tsari, ragowa ta rage dama ta hukuma da iyaye da sauransu. Kuma muna farin ciki da ganin yadda jami'o'i muka ci gaba da samun su a wannan jiha tamu. Lokacin da muke ta ƙoƙarin Skyline ta shigo, na je kusan duk jami'o'in da zan iya tararwa a Dubai, wannan Emirate ɗin gabaki ɗayansu, da Turai da sauran gurare na Asia, India ne, Malaysia ne, Indonesia ne, ba inda mu je ba neman makarantu. Allah sa muka shigo da Skyline, makaranta mai daraja daga Dubai. Ita ce ta fari, amma 'yan shekarun nan yanzu na da labarin kusan muna da jami'a 10 a Kano, kuma za su ci gaba da zuwa.
Wanda suke da hali shi kenan su ci gaba da sa yaransu a makarantu, wanda suke da kuɗi da sauransu. Amma dai babban magana shine za mu zura ido ƙwarai da gaske akan harkar ilimi a jihar Kano, musamman 'ya'yan talakawa, kuma a sami ilimi mai daraja. Wannan mutane da kuka yi magana na an ɗauke su, to gwamnati na tabbata za ta duba ta gani wannan ɗaukar mutane da aka yi an yi shi bisa ga ƙa'ida, mutanen nan za su iya aiki, don ba dalili da za ka ɗauko mutumin da ba zai iya rubuta sunansa ba kuma ka ce ka ɗauke shi a malamin makaranta. Duk wani abubuwa na tabbata gwamnati za ta samu lokaci ta duba a zaɓi zarata yadda yake ƙauyukanmu da garuruwanmu da cikin birnin nan za a zaɓi mutane wanda suke in sun je sakandare ko jami'o'i da manyan makarantu za su yi rawar gani, wanda da yawan Allah da za a tura su ƙasashen duniya da sauransu. Domin mu yanzu mun gani harkar ilimin nan, duk abin da muka faro shi, tunda kusan mu muka faro irin wannan manya-manyan scholarship a ƙasar nan gabaki ɗaya. To mun ga ranarsa, mun ga muhimmancinsa. Yara ga su nan wanda muka tura su suna ƙanana, yara jiya sun girma sun zama mutane, suna ƙasashen duniya ana bugawa da su, kullum labari mai daɗi. Yanzu ko jiya sai da aka kawo mini waɗansu matasa waɗanda suke sun yi fice, an ba su lambobi na girma, wanda suke da suna cikin wannan tafiya tamu, ko ba a Najeriya ba, a ƙasashen duniya. Haka kuma wanda suke nan ɗin suna ta yin abubuwa wanda yake da sha'awa. Don haka muna ganin Allah ya yarda harkar ilimi, harkar ƙwaya ɗin nan da sauran abubuwa da suka shafi matasa maza da mata, da taimakawa su kansu mata ɗin wajen jari, wajen tabbatar da irin haihuwa ɗin nan cikin sauƙi a asibitoci, a tabbata wannan gwamnati za ta yi murna ta yi, domin wannan tsari kowa ya gani shine mafita a jihar Kano.
KSFC.
So, distinguished Senator Engineer, a zan so mu ji irin darussan da aka koya a lokacin da ka yi takara da shugaban ƙasa, la'akari da tattaki da ka yi zuwa ƙananan hukumomi na faɗin ƙasar.
To, an shi dama Bahaushe ya ce tafiya mabuɗin ilimi. Abubuwan da na gani abubuwa ne na farin ciki da jin daɗi ta wani ɓangare, ta wani ɓangare kuma abin takaici, domin takaici mun ga mutane cikin talauci. Gidaje ga shi nan, waɗansu guraren bukkoki, wasu guraren ginin ƙasa, wani guraren jiki ɗaki ya tsage an tokare ta baya, mutane ga shi nan mutane suna cikin wahala. Kuma ba ma wai a arewa nan ne kaɗai ba hedikwatar talauci, har a kudu. Cikin gari za ka je ka gani manya-manyan gine-gine da wane ne kwaskwarima da, amma an ka shiga cikin garuruwa za ka ga mutane cikin rashin jin daɗi. Kuma duka an yi kuskure. Mun ga gurare gonaki, duk yawanci inda muka bi ba za ka ga gona gyararriya ta zamani an yi layi-layi da wasu bishiyoyi ko an shuka wata shinkafa ko alkama kilomitoci ba ke iya ganinka da sauransu ba. A'a. Duk tsarin noman mu irin tun na Sardauna ne, tun na Tafawa Ɓalewa, tun na Zik, tun na Awolowo. Kwakwa da tana tun tana ƙarama ana ɗiba tana tsawo tana tsawo, in ka ɗaga kanka sai hula ka ta kusan faɗuwa. Za ka gano ƙarshen ta. A cire ta ma a dasa wata kusa da ita. A samu ga na zamani nan sun zo da kwakwar da koko da wane ne daga gasu nan na zamani. Mutanen ba ɗora su a layi suna yin wannan. In ka zo nan arewa duk labarin iri ɗaya ne, wanda yake duka abin takaicin shine ba a saita mutane. Tun ana yin noman nan ana samun wato nutsuwa a ciki, har aka zo maganar kwangila, maganar mai, maganar waye ta zo ba biyan buƙata kuma an sake gurin da ake magana. Wannan abubuwa ne waɗanda na gani da idona, kuma na gani babu wata ƙaramar hukuma a Najeriya da kudu da arewa wacce take za ka je baka ga makarantu azuzuwa wanda suka ruguje ko wanda ga tana tana tsaye ba rufi da sauransu, babu wata jiha. Kusan ma dai duk makarantar da ka gani sai ka ga aƙalla bulo ɗaya ba shi da kyau. Wannan kuskure ne, wato sakaci ne na shugabanni. Nawa za ka rufe makaranta? Wata ma ba wai abin nan ba, kamar yanzu na a jihar Kano duk inda muka zaga, ko da sababbin nan da muka yi na institute ɗin nan, za ka je ka ga makaranta daga inda aka tsayar da rufin kwano ba a ma gama rufin ajin ba, wannan gwamnati suka shigo har yanzu ana aka tsaya. Yanzu ka je Kura ɗin nan, Makarantar da muka yi ta yin kwamfuta, a nan muka fara yin ta a Murtala Muhammad Library, temporary site ɗin su kenan. A nan muka fitar da yara waɗanda muka fara kaiwa, muka kai na farko, muka kai na biyu, muka kai su Uganda, kusan yaro 400 suka gama, suka yi digiri, suka dawo, suna nan ko'ina a ƙasar nan da duniya suna yin aikace-aikace. Amma abin takaici, mun je mun gine musu a Kura, shine permanent site, an gine, an yi komai, kayan an kwashe, kwanuka gashi nan suna ta tashi. Haka a Ƙarfi idan ka je labarin kenan. Haka in ka je nan jikin Bagauda a law school, za ka ga tun daga wurin da ake yin Audu Baƙo ake yin aikin irin yadda ake nuna kayan gona, amfanin gona.
Bikin nuna.
Bikin nuna amfanin gona. Har zuwa wajen da ake kiwon kifi, kiwon shanu, kiwon da irin horticulture ɗin dabbobi, har tiga kaje gurin da yake duk komai ya lalace, inda aka yi film institute. Haka in kaje Gabasa, wannan a abu ya lalace. In kaje Tukuyin na mata suke koyan kiwon kaji, abin ya lalace. Da makarantar mu ta koyar da aikin shanu, garmar shanu, yara suna yi, ana ba su jari suna samu, duka an rufe su. Duk inda ka shiga a nan zancen kenan. Makarantun sakandare, ran nan na gani Kawu Sumaila yana nuna a cikin inda yake, na je ko a Garko ne, makaranta wacce take tura ce suka zo ka gina ta, ganin sha'awa, duk an kwashe kaya, kayan ma kwanan duk an bi ana da abin nan. Sai da ya je gaya musu, ya ce a daina, abban ya zo Allah da zai gyara ta. Kaya ko wa'annan dama shi na da kamfanin ɗinki tuntuni, yanzu duk inda ka sani ake da ɗinki ɗin nan an kwashe. Garment industry kowace sai da muka kashe a injinan kawai dala Amurka 250,000 a kowane wuri, inda muke son gabaki ɗaya mu zama headquarter ɗinki a duniya. Sun sayar da ita, sun kwashe. Waɗansu marasa mutuncin ma da kwanan nan har Kwankwaso suka je suka ɗiba. Dukkan aka je, duk wanda ya ɗiba, duk sai sun dawo mana da kayan, sai sun kawo jama'a kayan.
Ɗazu kai maganar rawani, sai na tuna wancan rawanin wani sabon samfarin shiga ne da aka yi, kuma shigan nan ta tsohon sarki Sunusi ce. Kuma akwai tunani da ake cewar dama can dangantaka tsakanin ƙarshe mai kyau ce, amma yanzu yawan ganin ku tare sai aka fara zata masa wani alkhairi. Ka ji wannan raɗaɗin, Excellency?
To, ni ban san rawanin wannan shi suke yi ba, amma dai na ga aka yin rawani, na ɗauka ma ba na nan kusa ba ne. Amma dai babban magana ita ce, ni na da kyakkyawa alaƙa da duka sarakunan nan na Kano da ma na Najeriya, wasu ma daga ƙasashen duniya, musamman nan maƙotan nan namu, muna da sarakuna da yawa da muke da kyakkyawar alaƙa da su, na ziyarce su, muna zumunci da sauransu. Wannan taron ma da aka ji sun turo wakilci wanda za a zo a wakilce su. Kuma ko da muka je wannan Paris mun sadu da shi, mun yi maganganu. Shi ma wannan na kai na yi magana da shi, sarkin Kano da sauran sarakuna, saboda mu siyasa muke yi, ba gaba muke ba, gaba muke ba, rigima muke ne ba. Ko su ma da na gani a social media suna ta maganar takarda da aka kwamiti ya tura wa sarkin Kano Sunusi, wanda kowa ya san baya ƙasar nan, kowa ya san ba zai zo ba, ni ma na san ba zai zo wannan taron ba, saboda harkar zamani da social media duk ana ta hayaniya, wannan na zagi, wannan yana kaza, abubuwa dai ga su nan. Mu abin da muka sani, Allah da gobe duka wanda muka gayyata, sarakuna ne, 'yan kasuwa ne, malamai ne, har da ku 'yan jarida, kowa ya zo a yi taro lafiya. Burinmu a tashi lafiya. Kuma muna daɗa jawo hankalin al'umma gabaki ɗaya, kada wani yaro ko yarinya ko wani magoyin baya ya yi wani abu wanda zai ɓata mana tsari. Duk wanda muka gayyata ai baƙonmu ne. Wannan ma ba mu gayyace shi ba ya zo, inda ba zo da wani mugun hali ba, ai baƙonmu ne. Kuma ba mu ba a san mu da irin wannan faɗace-faɗace ba. Kuma abin takaici mun gani Wannan gwamnatin ta wuce ta ba mutane ƙwaya sun sha, ana ta kashe-kashe yara a shekara 8 ɗin nan wanda aka kashe a tsakaninsu ma kawai Allah kaɗai san iyakarsu. Ba ma magana muke irin na Tudun Wada ɗin nan da aka karkashe mutane kuma aka tafi wanda suka shigar da siyasa. In banda a ƙasar nan ina ake shigar da wato siyasa a kisan kai? Ai idan ana yin kai kwamishina, inda ana kisan kai a bari haka, kai ma sai ka sa rai watakila a ran nan ba za ka sha labari ba. Tunda akwai mai jin haushinka, akwai kuma wanda zai iya samun wata dama ya ɓatar da kai. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke na takaici. Kuma babban abin da yake damuna shine harkar rayuwa, rayuwar ɗan Najeriya, musamman mu a nan arewa, ta zama araha, ta zama banza. A kashe ka, ga wanda ya kashe ka, kowa san shi ya kashe ka, shi ya kashe wannan mutumin nan, baban wani ne, ƙanan wani ne, gashi nan an kashe su. Sannan da je Tudun Wada ɗin nan kaga mutane inda suke duk jikinsu ya kame, ya ƙone, abin gwanin tausayi aka kamo su a cikin masallaci na kansu. Shikenan kuma an kashe, an kashe banza, an kashe kenan. Nan gwamnati ba za mu yarda da haka ba. Duk abubuwan da ake cewa ana hukunci, ai ana yin hukunci ne domin kai da kai kar ka sake yi. Tunda wani abin za a ɗaure ka a baka misali, wani abin ma na kai ma a yi maka abin da kai wa mutane. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata mutane su sani. In mutum ya yi abu irin wannan aka ƙyale shi, to kai ma kuma kar ka cire wata rana wannan abu ya zo ya same ka. Mun ga inda aka kattare aka kashe manya-manyan sojoji har da mai sita huɗu, full general, a kan titi kamar kaza. Mun ga gurare wanda aka tare janar, musamman wajen Plateau ɗin nan, aka kashe shi aka jefa a rijiya. Mun ga kashe-kashe iri-iri na manya-manyan mutane a wannan ƙasa. Saboda haka shawararmu ga gwamnati da shigowa shine ta yi abubuwa na misali wanda kowa zai rinka jin tsoro. In ka tafi nan da ka je Ingila, ka je America, ka je Saudi Arabia, kowa kula yake saboda akwai doka da oda. Ba yanda za ka yi in dai ba mahaukaci ne kai ba, ka ɗauki bindiga kai da kanka ka rinka harba mutane a ƙasan da aka ci gaba. Sannan wani sha-sha-sha ya shigo cikin gidan rediyo yana cewa ya wanke ka. Wanda bari zan gyara baki, wanda ya haife shi ne aka yi ko wacce ta haife shi aka kashe, zai saurayi zo ya wanke su.
To, Excellency, kamar yadda aka bayyana ɗazu cewar kun gana da shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da nufin watakila a yi gwamnatin haɗaka kamar yadda a bayanai suka bayyana. A matakin jihar Kano ma kuna ganin cewar za ku iya ɗabbaka gwamnatin haɗaka tsakanin gwamnatin Kwankwasiya da kuma gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa, wato gwamnatin Gandujiya wadda ta gabata, misali a ɗauko wasu daga cikin ahalin gwamnatin da ta gabata a shigo da su tsarin gwamnatin Kwankwasiya, misali gwamnatin haɗaka, tunda an ce sama za su yi, ƙasa za ku iya aiwatar da irin haka?
Ai shi mai hankali shi ke tsarawa kansa da al'umma mafita. Kaga mu da aka faɗi zaɓe, ai kaga ƙuri'un da muka samu, ni na san ƙuri'ar da muke da ita a Najeriya ta ninka ninka wannan ƙuri'a da aka samu. Idan ka je ka duba duk wanda ya je ya zaɓi wanda ya zaɓe mu, ya san logo ɗinmu bai fito ba. Logo ɗinmu ba sa NNPP ba. Wannan kaɗai idan muka je muka kai ta ƙara ya isa a rusa zaɓe. Shi ne haɗari na ƙarshe na siyasa, a ce ba a sa ka ba ko ba a sa ka yadda kake ba. Saboda ma'ana an cuce ka kenan. Ma'ana ana zaton da ka fito sosai da ma wataƙila kai za ka ci zaɓen. Amma ba mu kai ƙara ba. Mutane sun zo lauyoyi su ka kai ƙara a rusa, to shi kenan a rusa. Mu ne muka yi na huɗu, sai kuma waye ci? In an rusa an sake zaɓen, shi ya sake ci ko wani ne zai zo ya sake ci, kuma mu me tsakaninmu da wannan mutanen? Saboda haka muka tattara muka ce mun bawa Allah, mun haƙura. Ai wannan tana ɗaya daga cikin abin da ya sa su kansu APC ɗin shugabanninsu masu hankali suke cewa ya kamata su yi magana da mu. Amma fa a nan a jihar Kano, wanda ma ya ci aka yi takarar da shi ya ce ya yarda ya faɗi. Amma su saboda gaba sun ce su kaɗai ne ba suka kai ƙara ta fati, ba fa sunan ɗan takara. Ka san duk ƙarar duniyar nan ta kirki akwai ɗan takara, Wanda in ma an ciyo zaɓen shi za a ba, an ce su ne suka ci. To shi ya ce ya haƙura, shi ba ya faɗi zaɓe. Amma saboda tsananin gaba shi ya ce dole sai an sa, sai ya kai ƙara. Ma'ana yanzu ka san mu da ba gwamnati da mu ba, mu ba kuɗi ne da mu ba. An yi zaɓen nan an sha wuya. Yanzu muna nan muna ta karo karo. Wannan lauyoyin duk wanda ka je ka ce zo maka shari'a san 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 ɗin nan ba zai maka kyauta ba. Muna ta neman ina za mu samu mutane za su taimaka mana. Mafi yawan mutane yanzu ka je ka ce zaɓe sai a baka taimako, amma shari'a wani ma bai san kana yi ba. Mutanen nan duk abin da muke da shi muna nan muna haɗa muna biyan alƙalai da amin Lauyoyi.
lauyoyi.
Ai kaga yanzu da yake zagin Bola Tinubu a cikin ƙasar ɗin nan da ake ta yawo da shi da tsakaninsa da Da Masari.
Masari.
Ai kaji har ma magana yake yi, ya ji labarin ana mitin don za a yi sikatalin a kashe shari'ar da shi ya kai mu. Ka duba ne ɗauki muhimmancin shari'a, har da ma mun yi magana za a ɓata wannan shari'a, ma'ana za a ban mana wannan gaba ya za ta. Duk wani mai hankali a jihar Kano ya faɗi zaɓe ya haƙura. Ni ma na faɗi 2003 na haƙura. Rimi ya faɗi ya haƙura. Mutane da yawa waɗanda suka faɗi wanda muka kayar, Magaji Abdullahi 1999 bai je kotu ba. Duk abubuwan nan sun zo sun sa gaba, ba ma da Rabi'u Kwankwaso ba, ba ma da NNPP ko Kwankwasiya ba, a'a, da jama'ar jihar Kano gabaki ɗaya. Kuma yaƙi yake har ƙarshe. Su ma wancan manyan yaƙi yake ne musu rashin kunya.
Amma suna gani kamar za su samu nasara a kotun da aka je, tunda har yanzu suna ganin cewar akwai zarge-zarge da ake yi na cewar kamar an dangwala ƙuri'a ba tare da an ga wato stamfi a bayan ƙuri'ar ba. Ba ka gani irin waɗannan zarge-zarge Cikin waɗanda
Haka suke ta faɗa. Duk abin da suke faɗa duk zancen banza ne. Da yanzu yaushe ne har jiya fa wata gari suke ba za a rantsar da Abba ba. Suna propaganda zuwa abin nan, kuma da yake sun samu magoya ba waɗansu kawai shawaraki suna ganin cewar kamar da gaske ne. Yanzu gashi nan ya tsaya ma ya bayar, waɗansu na ji kamar suna cewa ma ya gudu ya bar jihar, ba zai tsaya ya ba Abba mulki ba. Tun da aka zo mu demokaradiyya a jihar Kano, gwamna ni na karɓa, ni na bayar, ko ni kowa ke bayarwa. Ƙarfe 8, ƙarfe 9 daga can ake karɓa a tafi. Yanzu ya gudu ya ce yanzu labarin da muke ji shi ba zai iya tsaya ba, saboda ba zai iya kallon mutanen Kano rana a tsaka ice zai ba da mulki ba, domin bai taɓa
Amma ana kalla akwai uzurin rantsar da shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda su suka yi ruwa suka yi makarbiya aka tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasa.
Bola Tinubu.
Shi sa yake so ya tafi can domin ya je bikin nasu ne.
So sai ke magana da shi ya baka ka zo ka ba.
Your Excellency, ana ganin kai magana cewa gwamnatin jihar Neja sun gayyace ku domin ku ba su irin kamar shawarwari akan yadda su kama aiki a gwamnatin su. Bayan kwana biyu kuma an goka a jihar Kaduna, gwamna ina su Rufai ya gayyace ka nan. Wancan gwamnonin yayin jam'iyyar APC ne, kai kuma ba jam'iyyar ku ɗaya da su ba. Me hakan yake nufi kenan? Tunda su ma suna da shugaban ƙasa da mataimakinsa, amma ko dai sun tsallake sun gayyato ka.
Daraja. Ai shi wannan tsari da kake gani, wannan tsari da kake gani na wannan ya ce ka zo, wannan ya ce ka zo, ko mutanen nan kai ka san ba mahaukata ba ne, ko mutanen nan sun san ba jam'iyyar ku ɗaya ba, kuma kai dama sun kowa ya san ba za ka je ka ce ku gayyato ni ba. Su ne suka yi lissafin su fa, suka ga ya dace su kira ka. Waɗansu da yawa ma sun kirawo a wannan tsakanin, amma saboda hidimomi da muke da su a nan ba za mu samu damar zuwa ba. Kuma wannan ta nuna maka cewar kamar inda muke da wa'annan makiya na al'umma da muke tare da su, to ɗaya ɓangaren akwai masoya. Masoyan nan suna nan a cikin wannan jam'iyya ta APC, kuma suna nan ma a cikin jam'iyyar PDP. Saboda haka wannan gayyata darasi ne. Su gayyato ka mutane masu daraja irin su 'yan Rufa'i, su zo su ce kai ne kai ka zo, in almakashi riƙe ga na riƙe maka su fi ka yanka. Kai kana sa abu ƙarami ne? Abin ba ƙarami ba ne. Saboda haka ba abin da muke cewa da Allah sai godiya bisa ga yadda ya kawo wannan daraja. Kuma wannan daraja ni a gona tana da alaƙa da jihar Kano ita kanta. Wannan jihar Kano ɗin albarka da daraja da take da shi ba ƙarami ba ne. Saboda haka muna godiya da Allah da ya yi mu a wannan jiha. Kuma muna gode wa Iyaye, 'yan uwa, abokai da suka ɗora mu a kan layi wanda yake mai kyau, wanda yake da mai sanka da mara sanka, in dai ba ƙiyayya ce ta yawa ba, so yake yi ka zo a ce kai nasa ne. Saboda haka muna godiya ga Allah.
Na, to Your Excellency, baya-bayan nan sai muka ji sabuwar gwamnati mai shigowa ta ba da shawarwari na tsaida wasu gine-gine a nan jihar Kano. Gwamnati mai barin gado kuma tana buga ƙirjin cewar ta ƙawata jihar Kano yadda kowa ya shigo zai yi alfahari da irin gudunmawar da ta bayar. A gefe guda kuma ana ta kiraye-kiraye cewar matasa za su samu rodi. Ba mu sani ba ko akwai wani shiri a ƙarƙashin ƙasa wanda a iya zargin za a iya dawo da jihar Kano hannun agogo baya.
To, ina ganin ba ɗan ƙwairo ne ke cewa kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. A jihar Kano, musamman shekara ta 2015 da zan tafi, ban taɓa tunanin wani gwamna zai zo jihar Kano ya yi rashin mutunci da daraja ko mutane su zura masa ido ba kamar inda muka gani a jihar Kano. Duk wani abin da ka sani, doka ta tsarin gari, doka ta tsarin zaman takewa da duk abin da ka sani an kashe shi. Yanzu badalan nan, mutanen da suka kirawo ni wanda suke cewa a shirye suke su ba da gudunmawa don Allah don Annabi a dawo da wannan, ba fa dan Najeriya ba, kuɗi za a kawo. Wannan ma gine-ginen da kuka gani a duk ƙasashen waje ne suka zo suka kawo kuɗi. Ba 'yan Najeriya ba ma far baka fata ba. Sun damu da wannan, amma mu nan babu wani wanda ya damu. Wani yana nan sai ya zo ya jibga gidansa, shikenan sai ya wargatso masallaci ya ɗora, wai kar ka zo, wai za ka taɓa, a ce ka taɓa ɗakin Allah. Saboda haka ne kai baka san ko addini ko baka san. Kai in kana shugaba, kowa a ƙarƙashin ka yake. Kai ne kake ba da approval a yi masallaci. Waɗansu gurin ka yi approval a je a yi coci. Kai kake bayarwa a yi gida, a yi asibiti, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. In kai kana shugaba, akwai abubuwan da dole sai ka yi, ka san ka ɓata waɗansu rai. Duk yawancin wannan shine 1999 zuwa 2003. Sai ka ji wani ai Rabiu Kwankwaso, ai shi baya jin maganar manya. To manya ka zo ka je ka jibga gini a kan tsakiyar hanyar mutane. Saboda kai ni ka raina ni, ba zan ce ka kwashe kayanka daga gurin ba. Duk waɗannan abubuwa ne suka jawo aka yi ta hayaniya. Amma da muka tafi bayan shekara 8, duk masu hankali suka gane wannan tsarin na gyara ƙasa shine gwamnati. Ai dawowa muka yi da a ƙarƙashin PDP da shi wannan shirman da ya ɓata ƙasa, duk haka muka dawo. Jama'a suka zaɓe mu a jihar Kano.
Your Excellency.
Saboda haka ni a sani na, duk abin da za a yi a yi gyara, ni shi nake so. Yanzu in ka tafi ƙasashen duniya, har wasa muke yi. Duk inda ka shiga, in ka shiga France, na shiga Paris ɗin nan, a cikin mota sai ka ji wani ya ce, a ina ma za a yi wa Ganduje gwamnan Paris ɗin nan. Saboda gadin ne ga shi nan lif, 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 ko ina. Yanzu wanda ake mana kusa da gidansa ya kalmashe ya shiga da shi. Shi kaɗai zai je, shi ma ya zo kana har zai shiga inuwar gidan. Amma gurin da mutum 1000 a rana ɗaya zai je su yi, ka kalmashe shi, ka shigar da gidan, ka shigar shi gidan. Hotel ka kalmashe shi, ka shigar da shi a gidan. In ka tambaye shekarunsa shi ma bai sani ba, dan ina jin ƙirgar ba ƙarama ba ce. Amma duk da haka shirin duniya ake yi aljanna. Amma shirin duniyar nan ma inda ma kai ta shafa, sai kai ta shirya kanka mana. Amma abin da jama'a suke fama da shi, ka dubi rashin wutan nan a cikin garin nan. Ka zaga gashi nan duhu kai kuran. Jiya na zaga garin nan, abin garin tausayi. Ga shara ko ina. Ga yara suna ta yawo da wuƙaƙe. Suna bin mata, suna bin matasa da wuƙa, su ƙwace wayarsu, su ƙwace agogonsu, su ƙwace kuɗin jakansu da sauransu. Wannan abubuwa ne mulki ba zai yi da wannan tsarin ba.
Your Excellency, batu na rushe-rushe, akwai masarautu na gargajiya guda biyar da gwamnatin da ta bar gado ta Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙira. Ana ganin cewar idan gwamnatin Abba ta zo za ta rushe waɗancan masarautu da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Da ƙirƙira. Shin ya abin?
Mutane suna ganin haka? Mutane suna ganin za a rushe? Kika ce?
Haka dai ake ta, haka dai ake ta, wato ake
To me yake son so kike ci Allah ya sa ko Allah ya sa?
Shin za ku tafi da su ne ko
An mun tambaya a kamar irin wannan, na ce to ni ban san abin da za a yi ba, sai gwamnati ta zo za ta duba. Kuma shi kenan mutane suka ɗauka aka yi ta waye za a cire wace ce, za a yi wane ne, za a yi menene. Haka mutane suka ta canza labari. Ni ya sani na har yanzu ba a zauna an yi shawara cewar ga abin da za a yi ba. Kuma har da ake kamfen ɗin nan, ni dai ba a ji na ban ji gwamna ko deputy gwamna ko wani babba ya je ya ce zai rushe ko ba zai rushe ba. Abubuwan nan haka ake tafiya. Amma kuma abin da na sani ne, duk abin da ya taso ku gwamnati in aka canji irin wannan, especially mutane wanda suka shuka ƙiyayya, suka yi abubuwa da yawa dalilin ƙiyayya, to wannan kaga abubuwa ne wanda dole sai an yi. Da yawa mutane abin da ake sa a rage ƙiyayya, yanzu kamar shi inda da hankali, yanzu lokacin da na bar gwamnati shekara ta 2003 na faɗi zaɓe, har gidan Shekarau na tafi, har falonsa fa na je na zauna ne masa murna. Ana ta kaɗe kaɗe a waje, mu kuma mun taso daga gidan makoki, amma haka na shiga na je ne masa murna. Shi a lokacin bai gane ba, zato yake Rabi'u Kwankwaso matsoraci ne, zato yake na sace waɗansu kuɗaɗe sai an bincike ni. Haka ya zo ya sa bincike, aka ta bincike duka a banza, ɗaya kama abu guda ɗaya ba. Kuma har yanzu na sai na da littattafan da ya bincike, ko ba jama'iyyar mu ɗaya da shi ba. Su ne yan PDP masu shekara masu ƙuri'a 15,000. Saboda haka abin da gwamnati za ta yi, sai ta zauna, sai ta duba da masu ba da shawarwari. Ni da ma yadda na fi ƙarfi shawara ce ta ilimi, harkar ilimi nan zan fi ba da ƙarfin shawarwari da sauransu. Harkar ya take da suna masarauta kuwa, kin ga alamar rauni a kaina. Saboda haka ni kowanne na ne ba ni da wani, ba wanda za a cire a sa ni, ba wanda za a rushe a sa ni, in an bar shi haka ma ba ni ba ne. Saboda haka ni ba ni da wani ƙwaƙƙwaran ra'ayi da za a ce gashi gashi, amma na tabbata za a zauna a duba a gani a ga me za a yi, abin da yake ya fi dacewa da wannan lokaci.
To Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai batutuwa da kuka ɗauko alƙawarka da dama ganin cewa idan gwamnati mai hawa a wannan lokaci ta hau za a fara da su, musamman da kuka alƙawarin cewa kwana 100 farko za a gama waɗansu alƙawarka wanda kuke ganin cewa sun shafi talaka. Gashi kuma ana ganin cewa kamar akwai takun saƙa tsakanin ku da gwamnati, waɗansu na ganin cewa akwai yiwuwar a bincike waccan tsohon gwamnati da suke ƙoƙarin tafiya. Ya abin yake, za ku tsaya binciken ne ko kuma za a fara wancan aikace-aikacen da suka shafi talakawa?
To ni na sani wannan shugabanni suna da abin da bature ke cewa capacity. In sun ga za su duba su ga me ya faru ko ya za a yi kaza, saboda dai sun fito da tsari na ƙiyayya ba ƙarama ba. Kuma mu da muke da kunnuwa da yawa muke ji, muke mamaki. Jiya nan muna tare da waɗansu mutane da aka zo aka kawo wani labari, wani kawai cewa ya ce anya ko wannan ba almara ba ce. Kullum labari iri daban-daban. Wanda ya gama gwamnati, wanda yake ya kama ya fi kowa san a zauna lafiya. Kai da ka bari, kai ne ka fi son kowa a zo a zauna lafiya, domin duk abin da za a yi na ɓatanci kai ba zai ji maka daɗi ba, za ka ji daɗinsa ba. Amma ka duba abin da yake, dole sai an rigima ta ko ina, ko kayan mutane a kwashe can, a ɗebi can, a yi faɗi sharri can, a zuba jita-jita can, a yi waye, a yi waye. Saboda haka ni na san akwai aiki da yawa, amma kuma na san waɗanda suka shigo ɗin da yake duk na san su, mutane ne ƙwararru kuma gogaggu. Na tabbata babu abin da zai zo ya ɓace musu.
To Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai batun ayyuka da gwamnati idan ta zo ƙarshe ba a kammala ba ta kan tafi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da kuma kokawar cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi watsi da abubuwan da aka ɗauko da shi tun da farko. Zuwa wannan lokaci akwai wasu shawarwari da za a ba wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf idan ya an rantsar da shi a gobe, irin ayyukan da wata wannan gwamnatin ta tafi bata ƙarasa ba za a ɗora a kansu, tun da dai ci da jihar Kano ake buƙata wasu.
Kwarai da gaske. Ai mu first term da muka zo muna gwamnati, sai da muka sa kwamiti wanda muke cewa Abandoned Project Completion Committee, ƙarƙashin Architect Ibrahim Haruna. Haka da muka zo na biyun nan ma haka muka sake sa shi, shi ɗin dai ya tsaya da membobinsa. Nan muka gyara wannan gidan Ado Bayero nan da aka gama shekara da shekaru, aka soma shekara da shekaru, wannan yadda jami'a take zaɓo ƙofar Nasara. Ta nan aka gama Block 5 a nan a Audu Bako. Ta nan aka gama nan Murtala Muhammad da library ɗin nan, tun da aka lokacin aka kashe Murtala, lokacin Obasanjo ya fara ta, aka zo aka batta da azuzuwa da sauransu. Ko da muka zo sai da muka tarar da Malam Shekarau ya fara azuzuwa guda 1000. An yi, an yi, an yi, amma ba inda aka je. Duk ɗan kwangilan muka kira su, ba mu canza ɗan kwangila ko ɗaya ba. Wani ma nan kwana biyu ke bani labari, ya ce ai Nasir ne a lokacin nan yayi yayi a biya shi kuɗi, an ƙi a biya shi. Amma muka zo mu san ko nawa ba, muka kira shi muka ba shi kuɗi, aka yi kaza ya gama, har ma muka ƙara masa wata kwangilar a kai. Saboda haka wannan ma duk wani aiki na alheri na jama'a wanda aka fara, ba ruwanmu da wanda ko Iblis ne, Iblis ba ya tafi ba, ko Iblis yana nan ne. Saboda haka dole za mu zo a yi wannan aiki, a gyara shi, al'umma su amfana. Ai mara hankali wawa ya zo gwamna shine yake cewa guri kaza zan kashe shi saboda ba na son wani. Yanzu duk makarantun da aka karkashe, duk riguna kamfanonin na gawon industry da School for Islamic Studies da aka yi ko'ina da technical schools ɗin nan, dukkaninsu in haushin Rabiu Kwankwaso kake ji guda nawa ne ni zan amfana da su? Ai na al'umma ne. Saboda haka in shawara zan ba su, shawara ta ita ce duk abin da aka fara na alheri to a yi shi a gama.
Mai girma sanata, kamar a wannan rana da gobe ake sa ran za a rantsar da zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shekara kusan 23 baya, kusan shekarar 1999, kai ne kake jiran irin wannan rana. Mutanen Kano a wancan lokaci suka baka irin wannan dama. Tun daga shekarar 2019 kake ta ƙoƙarin Abba ya shigo ya zama gwamnan jihar Kano. Yau ga shi Ubangiji Allah ya amsa wannan addu'a taka, kana ɗaya kai ne jagora wanda ya kafa wannan. Mutanen jihar Kano da suka baka waccan dama suka ƙara baka, kuma yau suka zo ka tsaye da wani ko kuma ka tsaya kai da fata zaɓo ni ya ci wannan mulki. Misali, kamar akwai wata iriyar kalma da kake ganin za ka iya furta mutanen Kano domin ka jinjina ko ka godiya da wannan, kuma kamar wani irin birni kake tunanin za ku iya mai da Kano, ganin yadda ka kewaya ƙasashen duniya kake so ka kawo wani tsari, tunda Kano cibiyar kasuwanci ce? Akwai wata ƙasa ko birni da yake kake ganin za ka iya sanya jihar Kano ta gogayya da shi a kasuwanci?
To, kullum ko da wannan hirar nan da muka fara, sai da fara godiya mutan Kano. Irin gudunmuwar da suke bani, suke ba mu ga baki ɗaya, gaskiya ba kasafai ake samun irin wannan ba. Mafiya yawan mutane wanda Allah ya ba su wata daraja, za a ga a gida ba a ganin su da irin wannan daraja. Amma yanzu mu ka gani iyakacin ƙasa ma da za ka yi ka tafi har Kwankwasa Wat, iyakacin ƙarfin mu kenan. Saboda haka mun gode wa Allah, ko muna gode wa al'umma, ko muna daɗa tabbatar musu da cewar duk abin da za mu yi, za mu yi, ba za mu ba su kunya ba. Saboda kana ba da kunya, shi kenan ka ba maƙiya dama su yi maka dariya, su yi wa ma mutanen dariya. Saboda haka Allah ya taimake mu shekarun nan da muka yi muna cikin wannan harka, ba mu taɓa ƙyale maƙiyi ya yi dariyar ba. Domin kullum aiki muke ba dare ba rana. Kullum ci gaba muke son mu kawo al'umma. Kuma duk mai hankali wanda Allah ya baka wata daraja, baka da wani ɓangare na farin ciki da ya wuce kaga ka daɗaɗa wa ɗan uwanka ɗan adam. Ka kyautata masa ka ga ya ji daɗi. Wannan ita ce kai farin ciki na ƙarshe ga duk mai hankali mai daraja abin da ya kamata ya gani ke. Saboda haka muna gode wa al'ummar jihar Kano. Kuma tsarin da muka yi saiti, ai tsari ne na dama na cewar akwai Lagos a kudu, akwai Kano a arewa. 1999 ina cin zaɓe, duk da na san duk abin da ya kamata a yi, mun yi ƙoƙari daidai gwargwado mun yi, kuma shi sa ma mutan Kano suka zaɓe mu.
Muka sake dawa. Amma Lagos na je lokacin Fashola, muka zauna da shi, muka yi ta abubuwa, suka ta turo mana mutane da shawarwari. Yanzu a nan muna da tsari na musamman, gurare da yawa wanda za mu tsara shi, wanda za mu haɗa kai da mutane waɗanda suke masu harkar gine-gine ɗin nan. Allah ya taimaki jihar Kano tana da daraja. Mutane suna ta shigowa daga ko'ina, maƙota da ƙasa da ma ƙasashen duniya. Akwai buƙatu da yawa. Yanzu a Kano ba mu da wani ƙwaƙƙwaran masauki ko hotel da za ka ce da shi wannan tsari ne na ike five star hotel. Har yanzu ba mu da five star hospital, asibiti wanda yake za ka ce a maimakon tafi India ko in je in tafi Egypt ko wani guri ko Saudi Arabia, to gashi a gida. Duk wannan mun tsara shi, ina nan a jikin takarda. Amma mutane da aka zo aka hargitsa shi aka zama haka. Saboda haka za mu ba mutane dama. A Kano akwai mutane masu kuɗi, wani kuɗin ma bai san abin da zai da su, amma da ka fito masa da wani hanya ya gani. Za mu ware guri da za mu mai da shi kamar wani education city. In ka je Dubai da shi akwai wanda yake na lafiya, ɓangaren rukuni ne na guraren lafiya. Duk wanda yake so zai zo ya wani abu na lafiya, to shi kenan sai a baka land, a baka ƙasa, ka kawo tsari, a ga akwatin ka, ka tabbatar ba ɗan 419 ne kai ba, ka zo ka karɓi ƙasa ka ajiye ta, shi kenan ka bar wa yara ko na za ka iya, zan iya, to gashi nan ka je ka gina mana. Mu shekara kwangila muke saura shekara kaza, kafin shekara ina so in zo in buɗe gurin. Mu ga hotels, mu ga makarantu, mu ga asibitoci, mu ga abubuwa iri-iri. Kuma yayin da ake wannan, kaga aiki ya samu. Yara da fulamba ne da wane ne da kafinta da wane ne, kowa zai samu aiki. Kan zama inda muke aiki nan na Kwankwasiya da Amana da Bandirawo. Na tabbata duk wannan tsari na cikin kundin su. Za a zo a bubuɗe, za a gama wa'annan gurin, duk abubuwa da ya gashi nan wanda yake na alheri za a yi ƙoƙari a dawo da shi. Duk sanda ka buɗe wata dama mutum 10 suka samu aikin yi, kaga alƙalami ne 10 ko, to ka je gurin sai ka ga mutane. Wani ma sai ya ce ai daga ƙauyen ku yake, wani ya ce ai daga tare muka yi makaranta da wace ce ko da wane ne, sai ka ga ashe mutane ne. Haka ake yin gwamnati, kuma wanda yake ke kawo ci gaba. Duk wani abu da za a zo na disorder, na abubuwa, matsaloli da sauransu, gwamna yana da kyakkyawan tsari wanda za a zo burinmu nan da wani lokaci. Duk da Lagos tana da wata dama da bamu da ita, duk gadojin nan federal government ce ta yi. Ga ta kusa da bakin ruwa, za a shiga jirgin ruwa, za a tafi ƙasashen duniya, mu a nan ba za mu shiga ba.
Suna da wuta kamar mu har yanzu Kano ba mu da wuta.
Da wuta kuma an yi Wanda mu ma nan kaga wuta.